Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A madadin shugabannin wannan unguwa tamu ta Kado Estate da limamanmu da malamanmu da sauran al'ummar wannan unguwa, al'ummar musulmi, muna yi wa Malam Yunus barka da zuwa, muna mashi marhaba lale da zuwa wannan unguwa, tsohuwar unguwar shi kamar yadda aka faɗi. Alhamdulillah, muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan zama namu, ya sa ya zama sanadin tsira a gare mu. Malam zai yi mana jawabi akan wani muhimmin abu wanda shine rabon gado. Rabon gado, Allah subhanahu wataala ya yi maganar shi a cikin Ƙur'ani, yana cikin shari'a. Kuma kamar yadda limaminmu ya yi ƙarin bayani ɗazu da muka yi sallah azhar da la'asar, ya tunasar da mu cewa rashin raba gado a kan lokaci, kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, yakan jawo bayan saɓa wa maganar Allah subhanahu wata'ala da umarnin Ubangiji, kuma yakan jawo kamar wani a rarrabuwar kai tsakanin 'yan uwa, yakan jawo fitina tsakanin 'yan uwa. Rashin raba gado kamar yadda Allah ya tsara da kuma rashin raba shi akan lokaci. To insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba malam damar ya yi mana wannan lecture. Kuma tsarin lecture shine malam zai yi magana na minti 45. Bayan minti 45 za a ba da dama ga 'yan uwa masu tambaya su yi tambaya na wajen tsawon minti 10. Bayan wannan tambayoyi za mu ɗauki ɗan minti 5 ɗan jawabi. Idan an yi wannan sai a yi sallar isha in Allah ya yarda, sai kuma a rufe taro da addu'a. Idan babban limamin yana nan na Kado Estate, za mu neme shi ya rufe taron da addu'a in lokacin ya yi. Idan kuma bai cikin masallaci, to da akwai babban liman na biyu, shi za mu neme shi ya rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah. Assalamu alaikum. Allah shi gata malam.